إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ‘Yan'uwa, barkanmu da warhaka, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya sa mu gane daidai, Allah kuma ya taimake mu mu bi daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙarshenmu ya yi kyau, ya sa mu wanye duniya lamin lafiya, ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah, ya sa mu bar duniya muna riƙe da aqida Ahlus sunna ba tare da mun garwaya ta da wata akida wanda take sabanin aqida Ahlus sunna ba. Yan'uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin Suratu Ali Imran, ma'ana in ka duba Quran a chapter 3 kenan, Suratu Ali Imran, aya ina jin 60 da ainihin huɗu kenan. Suratu Ali Imran, Quran chapter 3 verse 64. Allah ta'ala ya sharranta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato izan zai kira Yahudawa, saboda Yahudawa aqidansu da kuma aqidan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai bambanci. Akwai bambanci. Menene bambanci? Su Yahudawa suna da'awa Uzairu ibnullah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, "Wa qalatin nasara al-masih ibnullah," kamar yadda Yahudawa suka ce, "Wa qalatil yahudu, wa qalatil nasara masih ibnullah, wa qalatil yahud Uzairu ibnullah." Yahudawa ma sun ce Uzair ibnullah ne, suka ce Uzair ɗan Allah ne. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya hori Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan sura, a cikin, wato cikin wannan aya inda Allah ta'ala yake cewa, "Qul ya ahlal kitab, qul ya ahlal kitab, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, alla na'budu illa Allah wala nushrik bihi shay'a ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون." Allah ta'ala yake gaya mana a cikin wannan sura, a cikin wannan aya, ya ce ka gaya musu, wannan umarni ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya hori Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa, "Qul," ka gaya musu, "ya ahlal kitab," ku mazuwan littafi, ma'ana da Yahudawa da ainihin Kiristoci, domin dukansu sun yi da'awa akwai wani banda Allah. Don haka sai Allah ya yi umarni da kiransu, cewa Annabi ya kire su, ya ce, "Ya ku mazowan littafi, ta'alau, ku zo, kowanku ya tattaro ya zo, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum," zuwa ga wata kalma shine fa wanda zai iya daidaita tsakanin mu da ku. Ta'alau, ku zo, ila kalimatin, zuwa ga wata kalima, sawa'in bainana, shi fa zai daidaita tsakanin mu da ku, bainana wa bainakum, shine zai daidaita tsakanin mu da ku, shine ne alla na'budu illa Allah. Wannan shine zai sa a kai da wani su ku zamo ɗaya, shine ku kadaita Allah subhanahu wataala da bauta. Idan ka kira wani cewa zo ka ƙaru kaina, to in dai ba lamari ta duniya ba ne, ya kamata ya zama lamari ne, in na addini ne, to ya zama to za a kadaita Allah a cikin abin da Allah ta'ala ya kadaitu da shi. Alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a, kada mu yi tarayyan wani abu da shi Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ke dokan sunan bauta, abin da yake hakki ne na Allah subhanahu wa ta'ala, Kada mu doki wannan hakkin mu ba wani da ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba, kada sashin mu su riki shashi alloli abin bautatawa, kada shashi su riki shashi alloli abin bautatawa, min dunillah, koma bayan Allah. Fa in tawallau, in ba su ji ba sun karɓa ba, suka juya baya, faqulu shhadu, to ku gaya musu, ishhadu, ku fa ku shaida fa, bi anna muslimun, mu fa musulmai ne, ma'ana mun sallama ma umarnin Allah, mun sallama ma umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu musulmai. To wannan shine a mabuɗin karatunmu na yau, kamar shine kamar yadda zai zamanto makullin karatunmu na yau. Don haka ‘yan'uwa, magana da cewa abin da ake ce masa wahdatul aqida, wato aqidu gaba ɗaya mu tattaru mu yi guda, mu tafiyar da lamarinmu guda, kada ya zamanto muna samun saɓani a sakakkaninmu, sakakkani a 'yan Shi'a da kuma sufaye da kuma Ahlus Sunna, wannan zance ne, mummunan zance ne. Duk wanda ya faɗi wannan magana, gaskiya maganan tana da munin gaske, maganan tana da muni cewa da Ahlus Sunna da sufaye da 'yan Shi'a gaba ɗaya mu tattaru, wanda ake ce masa wahdatul aqida. To wannan abin qaulun batil, magana ne da yake bai dace ba, bai kamata a ce wani ya yi wannan da'awa ba, domin su Ahlus Sunna wal Jama'a akwai saɓani na asali a cikin aqida Ahlus Sunna dangane da tauhid, wato dangane da tauhidin asma was sifat, dangane da abin da suke bautata wa Allah da shi akan sunannakin Allah da kuma sifofin Allah. A wannan gabar, to Ahlus Sunna akwai saɓani a sakakkaninsu da ainihin 'yan Shi'a, akwai saɓani a sakakkaninsu da ainihin 'yan sufaye. Haka wa Ahlus Sunna mawqifus sahaba, sahabi a wurin Ahlus Sunna akwai bambanci. Wane ne sahabi a wurin Ahlus Sunna? Wane ne sahabi a wurin 'yan Shi'a? Akwai bambanci, ba ɗaya ba ne, akwai saɓani na aƙida. Idan aka ce aƙida, ma'ana me ka kudurce, me ka yadda da shi, me ka ƙulla a cikin zuciyanka da kake bautata wa Allah da shi. To idan aka zo akan wannan gaba, abin da Ahlus Sunna suka aqidantu da shi a wurin asma'ullahi wa sifati yakhtalif, akwai saɓani sakakkaninsa da kuma sakakkanin abin da yake a wurin Shi'a. Haka a wurin Ahlus Sunna akwai dangane da sahabbai, akwai bambanci yanda Ahlus Sunna ke ganin sahabban Annabi da yanda 'yan Shi'a ke ganin sahabban Annabi, akwai bambanci. Hawa yau akwai bambanci dangane da wasu daga cikin sufaye, wasu khiyalatin na sufaye wanda yake yana sabawa da Alkur'ani, yana sabawa da sunna. To wannan kuma suna samun cin karo da Ahlus Sunna. Shi yasa wayannan wato aqidu guda uku duka gaba ɗaya babu inda za su iya haɗuwa, babu inda za su iya haɗuwa, in dai ba lamura ta duniya za su yi ba, amma lamari na addini babu inda za su haɗu, da babu inda za su haɗu, haɗuwan ba ta yiwuwa saboda wa'annan saɓani da da mu zo mu ambace su. Don haka yanwa, in ka zo a babin akida da kuma in ka zo babin akida da kuma babin ibada, in za mu buga misali, su ahli sunna a babin la ainihin at-tauhid da kuma babin al-ibada, ahli sunna ya'taqiduna bi tauhidillahi fi asma'ihi wa sifati. Ahli sunna suna imani da kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da abun da ya kadaitu da shi na daga cikin sunannakin Allah. Suna kadaita Allah Da abin da Allah ya kaɗaitu da shi na daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Cewa addu'a'u da istighatha, ma'ana yin addu'a da kuma neman taimako na gaggawa, wannan ake ce masa al-istighatha, wa dhabh, da kuma yanka, wa nadhir, da bakance, suka ce la yakunu illa lillahi wahda, bai yiwuwa a sifanta wani da shi ko kuwa a nufaci wani da shi. Du'a'i, istighatha, ahli sunna ba sa kiran kowa sai Allah, ba sa kiran shaihannai, ba sa kiran shaihannai, ba sa kiran matattu, su ba sa kiran kowa sai Allah. Haka in suna neman agaji na gaugawa, ba sa neman shi a wurin kowa sai dai a wurin Allah subhanahu wata'ala. Haka in da su yi yanka, suna yanka ne da sunan Allah subhanahu wata'ala. Haka in za su yi bakance, suna yi ne da Allah subhanahu wata'ala. Wannan babu wanda suke ba wani kaso daga cikin su Ahlus sunna, suna kaɗaita Allah da wannan, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cikin Alkur'ani mai girma, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah na masa magana cikin Alkur'ani ce: "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu, wa bidhalika umirtu." Allah ta'ala yake cewa ka ce inna salati, cewa sallah na da nake yi, ma'ana ibada na sallah da nake yi, inna salati, kaga sallah na da nake yi, ma'ana lillahi, Allah kadai nake yi ma, wa mahayaya, kaga rayuwan da nake a ciki, watan rayuwa ne da yake na Allah subhanahu wata'ala ne, wa mamati, haka ma idan na mutu, in zan babu wani abin da ya isa ya karɓi raina sai Allah subhanahu wata'ala. Duka wannan a Allah subhanahu wata'ala ake ba. Inna salati wa nusuki, haka yankana, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati, da sallah na in zan yi yanka, rayuwa na, ainihin mutuwa na, lillahi, wannan duka ma Allah ne, ga Allah yake, la sharika lahu, baya tarayya da wani a cikin wannan sifofin, a cikin wannan abin da Allah subhanahu wataala ya cancantu da shi. Annabi ya ci gaba da cewa, Allah ta'ala ya ci gaba da cewa, ka ce wa bidhalika umir. Annabi, Allah ta'ala ya ce wannan, annabi ya ce da wannan aka hore shi, ya kadaita Allah da ibada, ya kadaita Allah idan zai yanka, ya kadaita Allah cewa rayuwa da zai ci gaba da yinsa babu wanda ke mallake da rayuwa sai Allah. Haka ma mutuwa, babu wanda ya isa ya kashe ka sai Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan aka hore ni, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon waɗanda suka mika wuya da Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan ya nuna mana wannan shine aqida Ahlus sunna na farko, a wannan Ahlus sunna suka yi imani suke bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Yanzu idan muka dawo a wurin 'yan shi'a, idan muka dawo a wurin 'yan shi'a, su 'yan shi'a suna iya yin tarayya da Ahlus sunna a wurin tauhidul am, ay yusharikuna Ahlus sunna fi tauhidul am, a cikin tauhidi na gama gari. Ma ma'ana tauhidul am shine Allah shine kadai ake bautatawa, Allah subhanahu wataala shine wanda ya yi halitta, Allah shi ke azurta halitta, Allah shi ke yin kaza, shi ke yin kaza, shi ke yin kaza. In kana da wannan imani, kana da tauhidul am, to a'a, 'yan shi'a suna iya musharaka da Ahlus sunna a wannan gaban, a wannan gaban suna musharaka da Ahlus sunna. Sai dai su 'yan shi'a suna da wasu abu da yake ya bambanta, akwai saɓani sakakkanin su Ahlus sunna da kuma 'yan shi'a, kamar misali addu'a'u, da kuma ma'ana yin addu'a da kuma neman agaji da suke yi, da suke nema daga wurin shugabanninsu, da kuma agaji da addu'a da suke nema a wurin shugabanninsu waɗanda suka ce waɗannan shugabanni ma'asumai ne, waɗannan shugabanni ma'asumai ne.
Kaga ahli sunna ba su yadda da cewa banda annabi, banda annabawa, ba su yadda da cewa akwai wani ma'asumi ba. To kaga in ka duba wannan aqida, wannan ahli sunna sun aqidantu da wannan, sun imani da wannan, suna bautata wa Allah da wannan. To kaga su 'yan Shi'a, su kuma su aqidansu shine suna yadda da cewa a nemi agaji da wa'annan imamansu, a nemi agaji da su, suna neman agaji daga gare su, kamar yadda suke iya cewa ya Ali, ya Ali, yadda suke iya cewa ya Hussein, ya Hussein. To kaga ahli sunna ba su yadda da wannan ba. To zaka ga kaman yaya za a yi a ce wanda shi aqidan shi ne yana neman taimako da wani da ba Allah ba, yaya za a yi a ce akwai inda ma da su iya haɗuwa a wurin yin addini? Babu yanda za a yi a ce akwai wata haɗuwa na musamman, in dai ba lamari ta duniya za a yi ba, to babu wata haɗuwa a tsakanin waɗannan aqidu da muka gabatar da ainihin ambatonsu. Wa i'tiqadu al-ismata al-mutlaq lahum. Sa'annan kuma 'yan Shi'a sun yi imani da cewa a'immansu, wa'annan a'immansu wato ma'asumai ne, ma'ana mutane ne da yake ba sa yin laifi, masumai ne, ba sa yin laifi. To kaga ahli sunna bai yi imani da wannan abun ba. Shi yasa a imani a wurin ɗan Shi'a ya bambanta da imani a wurin ahli sunna. Abinda ɗan Shi'a suka ce suna bautata wa Allah da shi ya saba da abin da 'yan sunna, ahli sunna wal jama'a, suke bautata wa Allah da shi. Don haka cewa a haɗu akidun duka su duka su zo a yi guda, wannan magana ne ɓarna ce a cikin addini, mummunan magana ce a cikin addini, saboda wasu naƙidai ne ba sa haɗuwa, la yajtami'an, bai yiwuwa a ce waɗannan guda biyu sun haɗu. Ina nufin a ahlus sunna da kuma 'yan Shi'a. Idan muka hari gaba, in muka zo a wurin sufaye, su kuma a wurin wuce gona da iri dangane da shaikhanansu sun yi nisa, sun yi nisa sosai, suna da a cikin gulu, suna nan sun yi nisa a cikin wuce iyaka dangane da mu'amalansu da shugabanninsu, ma'ana shaikhannansu. Watan sai ya zamanto da su da 'yan Shi'a akwai tadahuli na mu'taqadat, akwai tadahuli, ma'ana aqidarsu sun ina iya shiga cikin juna. Kamar 'yan Shi'a yadda suka wuce gona da iri, suka nuna cewa wato imamansu ma'asumai ne, to 'yan sufiya kuma su ma suna da irin wuce wa'annan iyaka, suna wuce wa'annan iyaka kamar yadda 'yan Shi'a suka wuce. Shi sa a su 'yan sufaye suna iya dacewa da 'yan Shi'a a cikin haka, kuma a cikin mas'ala na tawassuli. Kaga a cikin mas'ala na tawassuli, wato yin tawassuli da matattu, yin tawassuli da matattu, kuma ahlus sunna suna sabanin wannan. To don haka idan mutum addinin shi bai ɓace masa ba, idan addinin mutum bai ɓace masa ba, ba zai kira ya ce duk wani aqida da ahlus sunna da 'yan Shi'a da 'yan sufaye su zo su haɗu, in dai mutum aqidan shi bai ɓace ba. To idan aqidan shi ya ɓace, to ga aqidan ahlus sunna, ga aqida 'yan sufaye. Wannan wasu abu, wani abu kaɗan ne na daga cikin usul, saboda lamari yadda ya kasance ya kamata a ɗan taba wasu gabobi, watakila wasu addinin su, aqidansu ta ɓace musu, don su fahimci aqidansu, su ga akwai bambanci tsakanin aqidansu. Su 'yan Shi'a da sufaye suna da iya haɗuwa a wurin tawassuli da suke yi da matattu, kuma ahli sunna mu ba mu yadda da wannan ba. Kai balle ma ita sufaye, 'yan sufaye yanharifu li wahdatil wujud, suna da aqidan cewa kowa Allah ne. Daga cikin sufaye akwai waɗanda ke da aqidan cewa kowa ma Allah ne, alhalin ahli sunna yana sabanin wannan aqida. Ahli sunna bai bautata wa Allah da cewa kowa Allah ne. To yaya za a ce wai a zo a yi ɗaya, A zo a yi ɗaya a gyara gari. Idan za ku gina Accra duka ya zamo kaman Turai, in za ku gina Accra duka gaba ɗaya ya zamo kaman Turai, lamarin ku na duniya, to wannan ku je ku yi. Amma abin da muke bautata wa Allah da shi, na abin da muka yi imani da shi, a'a, mu ba mu yadda haduwan mu da haduwar 'yan Shi'a ba, ba mu yadda da wannan ba, kuma ba mu karɓi wannan ba. Domin me? Domin aqida da shi muke bautata wa Allah, da wannan mu muke bautata wa Allah. Don haka ba mu yadda da wannan ba. Saboda me? Akwai bambanci a wurin abin da mu ahli sunna muka yi imani da shi da abin da 'yan Shi'a suka yi imani da shi. Akwai bambanci da abin da 'yan sufaye suka yi imani da shi da abin da ahli sunna suka yi imani da shi. Don haka bai yiwuwa a ce wannan haɗuwan ta haɗu. Saboda me? Mutumin da ke cewa kowa Allah ne, mutumin da ke cewa kowa Allah ne, watan daga cikinsu kenan ‘yan sufaye akwai masu ganin cewa kowa ma Allah ne, kai Allah ne, ni ma Allah ne, shi ma Allah ne. To wannan aqida ce batila, wa hiya aqidatun batila. Yace wannan aqida ce mummuna, maɓarnacin aqida kenan. Khalafu fiha aqidat Ahlus sunna, wannan sun saba ma aqidan Ahlus sunna. To abin da yake ba ɗaya ba ne, ya za a ce a zo a hadu? Zai yi, zai yi. To Allah ta'ala ya tsare mu ya kuma tsare imani. Na biyu, idan muka duba Ahlus sunna, a masdar talaqqi na Ahlus sunna wal istidlal, ina Ahlus sunna suke ɗauko addininsu? Da me Ahlus sunna in zai yi dalili, da me yake yin dalili? Ahlus sunna da me yake yin dalili? Ina ne masdar talaqqi? Ma'ana ina Ahlus sunna yake ɗauko addininsa, abin da yake yin dalilai da su, ina yake ɗaukowa? Na farko, Ahlus sunna wal jama'a ya'tamiduna hasran ala alkitabi was sunna wa fahmi salaf, ala alkitabi was sunnati sahiha. Ahlus sunna suna dogaro kadai akan abin da Alkur'ani ya ce, abin da ingantaccen hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, da kuma fahimtar musulman farko, da kuma fahimtar musulmai farko. Wataƙila baka san wa ake ce ma musulman farko ba, ina nufin salaf. Idan baka san waye musulman farko ba, ma'ana waɗanda suka fara yin musulunci kamin kowa ma ya yi. A zamanin Annabi, suwa suka fara yadda da Annabi? To su ne sahabbai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ahli sunna wurin da suke ɗauko addininsu daga cikin Alkur'ani, daga cikin ingantaccen hadisi, wannan hadisin da Alkur'ani ya zamanto haka sahabbai fa suka fahimta. Kada ya zamanto saba fahimtar mu ya saba da fahimtar sahabbai dangane da wata aya. Kada ya zamanto fahimtar mu ya saba da fahimtar sahabbai dangane da wata hadisi, don sun riga ka jin hadisi, sun riga ka sauraron wannan a wato ayar na Alkur'ani. To don haka musulmi Ahlus sunna ya'tamiduna hasran ala alkitabi was sunnati sahiha bi fahmi salaf al-umma, da kuma fahimtan salaf, ma'ana musulman farko, ma'ana musulman farko, sahabbai kenan. To wannan kuma akwai dalili, ai akwai dalili. Allah ta'ala yake cewa wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahumul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Allah ta'ala yake cewa wa man yushaqiqir rasul, wanda zai saba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'anan wannan, wanda zai yi wani abu daban sabanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ko ya faɗa ko ya sa a yi, duk wanda zai yi abu daban, in ji Alkur'ani, wa yattabi ghaira sabilil mu'minin, zai bi hanyar da yake ba nan muminai suka bi ba. Su waye muminai a lokacin da Alkur'ani ke sauka? Su ne sahabbai. Duk mutumin da yake zai bi hanyar da yake ba nan sahabbai suka bi ba, to me yasa ba mu komawa zamanin Sayyidina Ali, a lokacin da Khawarijawa suka ware, suka aqidantu da wani aqidan da ya saba ma aqidan sahabbai? Yaƙan su fa aka yi ba, yaƙan su fa aka yi. To yaya yau Mu za mu dinga da'awan saboda Allah ta'ala ya gyara. Mu kira wata aqidan da yake aqidan mu da ita ba ta tafiya, wai mu zo mu develop, mu develop mu kai na duniyan nawa ya saura mana? Ita duniyan nawa ya saura mana? Nawa ya saura mana cikin duniyan da har yanzu muna son wai mu develop duniya? Mu yi me da ita duniya? A duniya, الدنيا دانية قليلة ليس لها قيمة عند الله. Yaya za mu kalli duniya saboda duniya? Allah ta'ala ya gyara mana. Don haka musulmi ahli sunna wa yarfuduna ayi aqida, duk wani aqida ahli sunna na kyamarta, in dai wanda yake tukhalifun nusus, duk wani aqidan da ta saba da Alqur'ani da hadisi, ahli sunna na kyamar wannan aqida. Duk wani aqida da ta saba ma Alqur'ani, ta saba ma hadisi ingantacce, to ahli sunna suna kyamar wannan abun, ba sa kiran wannan mai wannan aqida cewa ya zo a tafi. In dai sha'anin duniya ne fa, ba wanda ya hana ka yin haraka da ɗan Shi'a lamuranku na duniya, ka sayar mai ya sayi daga gare ka, matukan siyar da siyarwar nan sharati na siye da sharati na siyarwa ya cika, to za ka iya siyar masa, zai iya siyar maka. In an samu ashurutu na ainihin albuyu, shikenan. Shine ne kada ya zamanto zai ƙara maka wani abu a cikin abin da ya, wato abin da ya baka, ya zamanto kuma a yadan bi yadin, kamar yadda dai muka sani. Wani rana da za mu yi karatu kuma akan wannan gaba insha Allah, yau ba mahallin shi ba ne. Dan haka musulmi, wa yarfuduna ayi aqida tukhalif, suna kyamar duk wani aqidan da yake saba ma Alqur'ani, yake saba ma hadisi. Wannan shine Ahlus sunna in short, inji kamar yadda wasu za su ce shine aqidatu Ahlus sunna in short. Wannan wani abu kaɗan ne daga cikin abin da muke so mu ambato na sabanin da yake akwai tsakanin 'yan Shi'a da Ahlus sunna da kuma sufaye. Yanzu mu dawo, mun kawo aqidan Ahlus sunna, mu je ga aqidan sufaye, abin nan 'yan Shi'a. Su 'yan Shi'a kuwa ya'tamiduna fil aqidati ala aqwali a'immatihi, suna a cikin aqida suna base akan maganganun a'immansu. Kaga Ahlus sunna kuma ba haka nan ba ne. Ahlus sunna ba sa a wurin aqidansu ba suna base ne akan Alqur'ani da hadisin da ya inganta da kuma fahimtar da sahabbai suka bayar ma wannan ma'ana. To amma su 'yan Shi'a suna dogaro wurin aqida akan maganganun wato a'immansu, shugabanninsu, a al-ma'asumin ladaihim, wayanda suke ganin kaman sunnan ba sa sabon Allah. Mu kuma ahli sunna, wayanda muka san Allah ya ba su isma, su ne annabawa, su ne annabawa. Sai ke cewa wa ma yurwa min kutubihim al-khas, ba sa aqidantuwa da a wani aqida sai dai abin da aka ruwaito daga cikin littattafansu, su ‘yan Shi'a kenan. Wannan kenan, wannan shine kaɗan daga cikin aqida ‘yan Shi'a. Ba mu ambato zagin sahabi ba, wannan nan kuma babin shi wani daban ne. Kawai dai muna kawo wasu abubuwan da idan addinin mutum ya ɓace to ya nemo shi. Mu addinin mu ba ta ɓace ba, shi sa mu ba mu yarda da wannan fahimtar ba, mu ba mu yarda da wannan fahimtar ba, ba mu yarda da ita ba sam. To idan aka zo a wurin babin sahabi, a wurin sahabbai, wane ne sahabi a wurin Ahlus sunna? A wurin sahabbai, muka zo babin sahabbai kuma da kuma Ahlul Bait. Ahlus sunna a wannan gabar yuhibbuna ahla baiti jami'a, suna son Ahlul Bait gaba ɗayansu, ba sa discrimination, ba sa cire wani su ce ba sa son shi, su cire wani su so suna son shi. Ahlus sunna Ahlul Bait gaba ɗaya suna son duka. Wa yataraddawna anis sahaba, sa'an nan kuma suna ce masahabai gaba ɗayansu radiyallahu anhum, suna roƙar musu Allah, suna nemar musu yaddan Allah, suna roƙar musu da Allah. Yataraddawna ai suna yi musu addu'a da cewa radiyallahu anhu, Allah ya yadda da aikin da suka yi, Allah ya yadda da bautatawan da suka yi masa. Wa yataraddawna an sahabata jami'a ajma'in, gaba ɗayansu Abubakar ne, Umar ne, Uthman, Ali radiyallahu anhu, ahli sunna suna ce ma dukkan su radiyallahu anhu. Ashi'atu, in ka zo kan aqidan Shi'a, ladaihim mawqif salbi min mu'zam sahaba, suna da wata mawqifi dangane da a sahabbai, yawancin sahabbai, sai dai wasu kaɗan ne kawai 'yan Shi'a ba su da problem da su. Ahli sunna kuwa gaba ɗayan sahabbai. To kai da kake da awan wayannan su zo su haɗu da ku, kai ka yarda da sahabi duka, shi kuma wasu sahabban ma yana ganin kafirai ne, yaya za ka ce su zo ku haɗu? Yaya za ka ce su zo su haɗu? Eh, musulmi. Don haka su ahli sunna kenan. Su 'yan Shi'a kuma suna ƙetare iyaka dangane da Ahlul Bait, suna guluwi wanda yake yana ƙetare ma adalci a cikin guluwin da suke yi. Sa'annan sun ce a ainihin a'immansu kuma suna sama da duk wani mutum. To kaga wannan magana gajeriya ce wanda ina ga ba ta bukatan aya, ba ta bukatan hadisi. Magana ne da yake sananne, kowa ya sani. Amma abin da ke bani mamaki, ka saurare ni, shine ina waɗanda suke rigiman imamanci na sallar Idi, ina suke? Da ƙadiyyan Idi ya tashi, da ƙadiyya na Idi ya tashi a kan wane dai baya da sallah, wane dai baya da sallah, sai da aka samu yawancin masu wannan da'awar, masu waɗanda yake suna intima zuwa ga wanga ƙungiya, wannan ƙungiyar, suka dinga bayani a social media, suka dinga bayani a social media, kowa na kawo nashi maganganu, saboda wannan yana da alaka da lamari ta duniya, lamari ta shugabanci, lamari ta duniya. To gashi an taba aƙida, mu ji bakinku kuna nuna ba ku bayan wannan magana, mu ji a bakinku cewa ba ku bayan wannan magana, saboda da aka zo abun na shugabanci, shaida kowa wanda yana da data duka ya kunna datan shi, ya haskaka kanshi, ya ba duniya ta hanyar social media, yana kawo bayani. Kana iya ka fahimci cikin bayanin ma wannan yana bayan wannan ne, kana iya ka fahimci cikin bayanin wannan yana bayan wannan. So yanzu mu ji a bakin ku. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace da daidai, Allah kuma ya taimake mu bi daidai. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sa'annan magana mu da zai biyo baya insha Allah, menene riba? Menene riba? Shine magana mu da zai biyo baya insha Allah, za ku ji mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.